Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojoji su ƙara dannawa kudancin Lebanon, ya kuma ɗauki alwashin sauya yanayin tsaro. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ya zargi Amurka da shirin yadda za ta kai hari Iran a cikin sirri, duk da ikirarin da take yi na yunƙurin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya. Wata ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce an kashe mutane 14 yayin da akalla 23 suka jikkata sakamakon hari a birnin Dillin da ke kudancin jihar Kordofan. A filinmu na amsoshin takardun kuwa za ku ji abin da ya bambanta kabilar Tangale ta gabas da wato yankin Kaltungo da kuma Tangale ta yamma a yankin Billiri, da kuma yadda aka samu sunan Kaltungo.
Asalin samun sunanta Kaltungo, lokacin da Turawa suka zo, sai suka same su suna zaune suna tattauna, shine suka ce me suke yi, shine sai suna cewa suna tattauna haɗin kai, shine ce Kaltungo, shine suna ta aka samu sunanta Kaltungo.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin, kuma muna tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojoji su ƙara dannawa kudancin Lebanon, ya kuma ɗauki alwashin sauya yanayin tsaro. A wata sanarwa da ya yi ta bidiyo, Mr. Netanyahu ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen barazanar ƙungiyar Hezbollah, wadda Iran ke goyon baya a kudancin da ke iyaka da Isra'ila. Ana fargabar Isra'ila za ta sake yin mamayar da ta yi shekaru 20 da suka gabata. A farkon makon nan ne Isra'ila ta sanar da cewa za ta ƙwace wasu yankunan Lebanon tare da samar da abin da ta kira yankin tsaro har zuwa kogin Litani mai tazarar kilomita 30 daga arewacin iyakar ƙasar ta Isra'ila. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ya zargi Amurka da shirin yadda za ta kai hari Iran cikin sirri, duk da ikirarin da take yi na yunƙurin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce sojojin Iran za su yi wa sojin Amurka lugudan wuta idan suka kai harin. Hukumar tsaro ta Amurka ta tabbatar da cewa jirgin yaƙi samfarin USS Tripoli ya isa yankin.
There are reports in the US that the use of ground troops is now being considered.
Wakilin BBC ya ce rahotanni daga Amurka na cewa akwai yiwuwar amfani da sojoji ta ƙasa, dubban sojojin ruwa na yankin. Tun da farko jaridar Washington Post ta ruwaito cewa ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta shirya yadda Amurka za ta kai harin, amma kuma babu tabbas ko shugaba Trump zai yi amince. Hukumomi a kudancin Isra'ila sun yi gargaɗin yiwuwar kwararar wasu sinadarai masu haɗari bayan sashen ajiyar sinadarai ya lalace a wani harin makami mai linzami da Iran ta kai. An umarci mazauna kusa da yankin masana'antu na New Tabab da su zauna a gida kuma su rufe tagogi. Babu rahoton asarar rayuka, amma gidan talabijin ɗin Isra'ila ya nuna yadda baƙin hayaƙi ke tashi sama kusa da birnin Beersheba. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya bayyana cewa ƙasashen Iran da Amurka sun amince ƙasarsa ta shige gaba don tattauna hanyoyin da za a yi amfani da su wajen rage tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya. Sai dai Mr. Dar bai bayyana ko ƙasashen biyu masu rikici da juna za su shiga tattaunawar sulhun ba. Ya yi wannan jawabi ne bayan ganawar farko a birnin Islamabad da ministocin harkokin wajen Saudiyya da Masar da kuma Turkiyya. Mr. Dar ya kuma ce ya tattauna da ministan harkokin wajen China da kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce an kashe mutane 14 yayin da akalla 23 suka jikkata sakamakon hare-hare a birnin Dilling da ke kudancin jihar Kordofan. Gamayyar ƙungiyar likitocin Sudan ta ɗora alhakin hare-haren kan dakarun RSF.
Dilling, the second largest city in the state, had only recently emerged from a 2-year
Wakilin BBC ya ce Dilling, babban birni na biyu a jihar, bai jima da fita daga mamayar shekaru ba, a yanzu yana fuskantar lugudan wuta daga jirage marasa matuƙa da kuma atilari.
Sojin Sudan sun bayyana cewar sun daƙile yunƙurin harin dakarun RSF yayin da suke dannawa tsakiyar birnin. Sake barkewar rikici a baya-bayan nan ya tilasta wa dubban fararen hula tserewa arewacin Kordofan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Ali Jafar ce ke muku barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan mako daga sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Usman Manika Mai Ruwa Funtuwa, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mani masana tarihi alaƙar da ke tsakanin jihar Zamfara da jihar Katsina, kuma mene yasa ake da sarautar sarkin Katsinar Gusau? To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Auwal Ahmad Janyau ya miƙa tambayar ga Alhaji Ibrahim Muhammad, ɗan madamin birnin Magaji, masanin tarihi a jihar Zamfara, ga kuma amsar da ya bayar.
Alaƙar da ke akwai ba alaƙa ba ce ta jini, misali, Zamfarawa daban, Katsinawa daban, kuma kowace daula daban. Misali, daular Zamfara ta samu a cikin ƙarni na 14 ta hannun wato wannan da ake kira Dakka, wanda ya fito kamar yadda tarihi ke nunawa daga wurinsu na asali, wasu su ce daga Gabas ta Tsakiya, wasu su ce daga Rano, wasu su ce daga Kano, ya zo ya ƙirƙiri daula da ake kira daular Zamfara a wannan lokaci da muka ambata. Ya yi hedikwata a Dutsi. Dutsi yanzu hedikwata ce ta gunduma a cikin masarautar Zurmin jihar Zamfara. Daga nan zuriyar shi suka tayar da hedikwata suka mai da ita a garin birnin Zamfara. Birnin Zamfara yanzu a cikin masarauta ko gunduma Isa ce a cikin jihar Sokoto. Daga can Gobira suka same su lokacin sarkin Gobir Ibrahim Babari ya kau da su, ya ci gaba da sarauta, maimako ya zauna a birnin Zamfara mai da headquarter shi a Alkalawa. Bayan nan Zamfarawan sun yi ta zazzaunawa wurare daban-daban kamar irin su Kiyawa da ke cikin masarautar birnin Magaji a halin yanzu ta jihar Zamfara, irin su Banga a cikin masarautar Ƙauren Namo da ta jihar Zamfara.
Don haka ba su yaɗu har zuwa Katsina ba ma, balle a ce akwai wata alaƙa haka.
E, lallai babu irin wannan. Wato daga sabon garin Damri a 1815 zuwa 1824, sarkin Zamfara Ɗan Bako wanda ke zaune a nan sabon garin Damri shi ya tada headquarter daga sabon garin Damri ya mai da ita garin Anka, inda Anka a halin yanzu nan ne headquarter masarauta Zamfara ta Anka daga wancan lokaci ya zuwa yanzu. Kaga babu maganar wata alaƙa ta jini. Su kuma Katsina ka san labarin su daga Kumari zuwa Durbawa zuwa Korawa zuwa Dallazawa zuwa Sullubawa. So kaga wannan yana da bambanci da maganar Zamfara, amma dai abinda aka sani shine wato ita inda headquarter Gusau take a halin yanzu, ko headquarter masarautar Gusau, wato farfajiya ce ta ƙasar Katsina. To shine dalili ana ce mata Katsinar Laka, don a bambanta tun wancan lokaci, tun gabanin jihadin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wuraren da ainihin wajen Katsina ne amma a cikin ikon Katsina. Don haka a lokacin da jihadi ya zo sai ya zama su waɗanda aka taras a Katsina Katsina sai suka yi hijira a ƙarƙashin sarakunansu Magajin Haladu, suka koma har lokacin da ɗan ƙasa ya ƙirƙiri Maraɗi, ya ci gaba da sarauta da sunan sarkin Katsinan Maraɗi. Domin daga Katsina masu jihadi suka kore su ya zuwa can, sosai ya kasance akwai sarkin Katsinan Maraɗi, akwai sarkin Katsinan Katsina, sannan a Gusau sai aka yi sarkin Katsinan Gusau. Kuma wanda aka fara ɗawa shi ne Malam Muhammadu Sambo ɗan Ashafa, wanda shi almajiri ne na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda aka ba tuta a 'yan doto domin ya ci gaba da yada addinin musulunci.
So don haka kenan sarautar Gusau ce ke da alaƙa da Katsina ta farfajiya, ba wai alaƙa ta ƙila ƙabila ko jini ba?
Ƙwarai kuwa, saboda ai su mutanen Gusau ko masarautar Gusau ko masu sarautar Gusau Fulani ne da ake kira Ashafawa. Su kuma waɗannan Katsinawa misali tun ga wancan lokaci har zuwa Durbawa, har zuwa Korawa, har zuwa Dallazawa, har zuwa Sulluɓa, kaga su kuma nasu gehe daban.
Masanin tarihi a jihar Zamfara kenan Alhaji Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji. To sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Adamu Sabi'u Wangara, wanda ke son a bashi tarihin Tuddan Golan da ke Siriya da Isra'ila ta mamaye. To na miƙa tambayar ka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a jami'ar jihar Kaduna Kasu, kuma mai nazarin kimiyyar siyasa.
To a halin yanzu dai tuddan Golan suna ƙarƙashin ikon Isra'ila ne, kuma tuddan Golan a yammacin Asiya ne, kusan kilomita 60 daga birnin Damascus. A faɗin shi ana ganin ya kai kusan faɗin square kilomita 1,200, kuma tun yaƙi da aka yi na kwana 6 tsakanin Isra'ila da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa 1967 Isra'ila take mamayan tuddan Golan, wanda kuma duk duniya bata amince da wannan yanki a matsayin ɓangaren Isra'ila ba, illa Amurka lokacin Donald Trump zuwan shi na farko shekara ta 2019 shine kaɗai a yau a duniya yake ya ce ya amince da halaccin mamayar tuddan Golan da Isra'ila take yi, wanda suka yi ma dokokin duniya karan tsaye.
To kamar menene ya sa ma wannan wuri ke da muhimmanci?
Tuddan Golan yana da muhimmanci a harkar tsaro domin abin da aka ce tudu abu ne wanda yake can sama, kuma yana ƙarƙashin kwazazzabun na Jordan ne, kuma a tsarin yanayin yaƙi da wanda yake sama ana ganin cewa ya fi samun tasirin ganin ko daga wani ɓangare ne na abokan gaba da kuma inda ake fafatawa, kuma kai mashi hari a saman yakan zama da matsala misali. Sannan kuma tasirin shi a harkar tsaro, wurin yana kewaye da wasu ɓangarori har na kudancin Lebanon. To waɗannan wurare ne waɗanda a tsarin tsaro, a harkar tsaro yana da tasiri sosai.
To kamar za a iya cewa me yasa Isra'ila ta ƙwace wannan yanki?
Abin da yasa ta ƙwace wurin, tuddai ne masu muhimmanci a harkar tsarin yaƙi na zamani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ita Isra'ila tana da burin cewa kudancin Siriya ya kasance babu wasu ayyuka na soja, ya kasance kusan za ta ci karanta babu babbaka, babu wasu ayyuka wanda zai zamanto barazana ne ga tsaronta. Alhali kuma ita duk yankunan da take ta iyaka da su wurare ne da suke cike da tsari na muhimman tsaro da kuma ayyuka na soja. Sannan kuma tuddan Golan yana, kamar yadda na faɗi a baya, ya yi iyaka da wasu ɓangarori na kudancin Lebanon. Ya ba ta dama tana sa ido a duka ainihin yankunan da Hezbollah suke fafutuka. Sannan kuma ita gwamnatin ƙasar Siriya ta yanzu da Jolani, wanda Turawa da ƙasar Turkiya suka kafa da wasu ƙasashen Larabawa, wanda kuma ya fito fili ya nuna zai yana goyon bayan Isra'ila, shi ma wannan wata yana da tasiri a wajensu, don Isra'ila na iya barin su amfani da wannan tuddai wajen kai hari ma Hezbollah. Amma dai a yanzu ita Isra'ila ta fi amfani da shi wajen fitar da sa ido akan ayyuka na Hezbollah da kuma abin da ke faruwa a kudancin ainihin Syria. Sannan tasirin shi shine gazawar Larabawa, domin da a ce Isra'ila bata samu galaba akan ƙasar Syria da wasu daga cikin ɗaiɗaikun ƙasashen Larabawa da suka yaƙi da ita na kwana 6 ba, ai babu yadda za a ta samu damar mamaya. Alama ce ta gazawa, alama ce ta kaskanci da ƙasashen Larabawa suke fuskanta tun 1948. In baya ga 'yan shekarun nan da aka samu wasu ƙungiyoyi da ba su da ƙarfi, ba su da kayan yaƙi irin na waɗannan ƙasashen Larabawa, amma su suka nuna cewa da jajircewa, gwagwarmaya domin 'yanci za su iya tunkara ainihin ƙasar Isra'ila, wanda kuma yaƙin yana ci gaba da a halin da muke magana nan yanzu kowa ya san abin da ke faruwa, yaƙin da ake tsakanin dakarun Hezbollah da sojojin mamaya na Isra'ila a kudancin Lebanon.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar a cikin wato filinmu na amsoshin takardunku. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC.